Na farko, 'yan uwa, zan fara da maganan abin da ya faru kamar yadda na yi in briefly tun ina Ghana. Na ɗan yi magana a page nawa akan abin da ya faru a Kaduna. Haka ne? Wallahi kada kowa ya ji wannan abin da ya faru wai ana yaƙi da wata ƙungiya ne a cikin musulunci, ana yaƙi ne da musuluncin gabaki ɗayansa. Duk wanda ya ga abin da ya faru da aka je aka jefa wa masu yin maulidi bom jirgi, ai matukin jirgin da jirgin duk ba makafi ba ne. Haka ne? Shi jirgin da matukin jirgin bai san inda yankin nafin suke ba ne, baya gane inda suke? Wallahi ya sani, ƙarya ne. Da haka wanda yake tuka jirgin nan ya je wannan ta'addanci, za mu yi ta kunuti, in mai shirya ne Allah ya shirye shi, in ba mai shirya ba ne Allah ya ɗora masa bala'in da ba zai taɓa fita ba. Don da musulunci ake faɗa. Kuma ka ji renin hankali, bom na farko da na biyu fa tsakanin su minti 30. Har yanzu ba a gane mutane ba ne a wajen. Duk wanda ya ce maka an kashe mutane 30 a wajen ko 50 ko 100, ƙarya yake, ƙarya ne. Wallahi har yanzu ba za a iya gane adadin mutanen da aka kashe a wannan wajen ba. Kuma yadda na faɗa, kar ka tsaya ka ga kana izala na Kaduna ko izalan Jos ko kai basalafe ne, abin da ya faru a Kaduna ya maka daɗi. In ya maka daɗi, kai wawa ne, baka ma san me kake ba. Bari in gaya mana gaskiya. Shi ba Yahude arne in ya tashi zai yaƙe ka, babu ruwan shi da kai ɗan izalan izala ne na Kaduna, ko kai ɗan izalan Jos ne, ko kai basalafe ne, ko kai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, ko kai ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne. Da Allah, abin da yake faruwa a Gaza, idan sun zo suna yaƙi, suna bambance ƙungiyoyi a cikin yaƙin? Ba sa warewa. Don haka in za mu dawo cikin hankalinmu, mu ajiye wannan abin da muka saka a zuciyarmu na riƙe aƙidanci. Aƙida ba laifi ba ne, aƙidanci ne ba a so. Muna gane wannan da kyau? Idan za mu shiga cikin taitayinmu, mu haɗa kanmu musulmai, musamman ya kamata mu yi wa musulunci gara, ya kamata mu haɗa kan mutum wuri. Yanzu abin da nake so na gaya mana, idan ba mu haɗa kanmu ba, a social media kaɗai za a raba musulmai, a raba su ga baki ɗaya da musuluncinsu a social media kawai. Bayan duk ayoyin da ka biyo a cikin Ƙur'ani, babu inda Allah ya baka sassauci akan wanda yake ba musulmi ba. Majoratin ayoyin Ƙur'ani Allah ya ce maka, kai Allah ma kansa fa su arna ba su bar Allah ba, ba su bar shi ba. Wa qalatil yahudu, suka ce yadullahi maghlula. Haka ne? Yahudawa sun ce Allah talaka ne ma. Laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Kaga a waccan ayan da na fara magana, Yahudawa sun ce Allah gurgu ne, Allah handicap ne. Wa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Da Allah wanda bai shi da hannu mai sunansa? Gurgu. Wasu suna kwatanta Allah tsabar rowan Allah ne, Allah ma ba shi da hannu, hannunsa a yanke ne. An gane? Sun ce Allah talaka ne, Allah ba shi da kuɗi. Shine Allah ya ce laqad sami Allahu qala alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Yahudu fa kenan. Kai Yahudu, tsabar ka gane cewa Allah ya so nuna maka waye su. In za mu haɗa kanmu musulmai, mu haɗa kanmu. Su fa sun ce wa qayatul yahudu nahnu abana'ullahi wa ahibba'u. Sun ce su ƴaƴan Allah ne, a ƴaƴan Allah ma wanda Allah ya fi so. Allah su ya fi so in ji su. Allah shi ya halicce su, ya halicce ka, ya halicce ni, sai ya ce maka walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. Da ba yahude da ba nasari, in ji Allah, ba za su taɓa walan, harfin nafiyu ne, ba harafin da ya kai shi. Allah ya ce har kiyama ta tsaya, duk hanin da ya zo da nunun ya fi kowane hani hani da kore abu. Idan ka ga an ce maka lan har kiyama ta tsaya, lam da mimun, abun bai taɓa faruwa ba tun da aka fa duniya har zuwa na lokacin da ake magana, shine yake zuwa da lam. Amma kan ya lan, kaga Allah ya ce walan, walan tarda, ba walan ba, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum.
Ba Yahude da Banasare ba za su taɓa yadda da kai ba har sai ran da suka ganka tare da su a cikin coci, in ji Allah, kuna cewa Almasihu Allah ne, Maryamu Allah ce, Allah Allah ne. Trinities has not room in Islam. Ba zai taɓa yiwa a ce Allah uku ba ne. Shi yasa Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salasa wa ma min ilahin illa ilahu wahid. An gani, sun kafurce, sun riga da sun kafurce wanda suke cewa Allah uku ne. Allah ɗaya ne. Duk wata masifa take faruwa a Najeriya, kama daga Boko Haram, yan kidnappers, yan waye, sai ka samu Faransa a ciki. Yanzu faɗan da ake yi a Gaza, da Amerikan da Faransa ai sun san cewa musulmai ake kashewa a wajen, shi yasa bai dame su ba. Da arna ake kashewa irinsu, da sun ce za su ɗauki mataki, ko kuma a ce human rights. Bari in gaya muku wani abu: addinin Musulunci addinin zaman lafiya ne. Ina so tun zuwan Annabi Adam duniya, ai Annabi Nuhu shi ya fara wa'azi ba ko? Ka kawo mini inda haka kawai musulmai suka samu wanda ba musulmai suka hau su da kashewa, suka yi ta kashe su. Ba za ka taɓa samu ba. Haka ne? Amma ka duba nan Kaduna kwanan nan fa, kwanan nan a Kaduna ko wata 2 bai yi ba mai kyau ba, haka kawai waɗanda ba musulmai ba a ƙauye kowa ya fito da bindiga aka dinga harbin musulmai. So kusan su ƙarar da musulman ƙauyen. A ina suka samu bindigar? Yau in aka ji labari a anguwar Herwa Gana akwai gida guda ɗaya mai bindiga, jirgi za a turo yana shawagi a Herwa Gana. Haka ne ko ba haka ba ne? Ƴan uwa, yaushe za mu waye, yaushe za mu buɗe idanunmu mu gane cewa ana yaƙi da musulunci ne kam? Idan wannan ya ja nashi, nashi kawai sani, kullu hizbin bima ladaihim farihun, ta ina addinin zai ci gaba? Ka gaya mini. Kowa ya tashi ya ce shi shine yake kan gaskiya kawai, saura ba sa kan gaskiya, kan bata suke. Wa baka wannan certificate din? Wa ya baka? Duka annabawan Allah babu wanda ba addinin Musulunci yayi ba. Am kuntum shuhada'a id hadara Yaqub al-maut id qala banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida. Sai suka ce me? Wa nahnu lahu muslimun. Wa wassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ko ba haka ba ne? Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Inna ad-dina inda Allahil Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Duk maganar da ne ko ayan da kaji na jawo, kaji Allah ya kira sunan wata ƙungiya? Kaji me ya ce? Ka zama musulmi na ƙwarai, mumini kawai. Idan ka zo cikin sura ta 49 cikin Suratul Hujurat, Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun. Shi mumini ɗan uwan juna ne ga mumini ɗan uwansa. Yau mun tashi muna ta watan kamar mu da kanmu ne musulmai muke watsarwa addinin mu mutuncinsa, mu da kanmu a social media. Yau zan ba da misali ga wasu mutane guda uku, ka sa haddani, ka sa haddani a ciki, ni na huɗu. Bai kamata mu fito a social media muna arguing akan abun da ba shi ya kamata mu zo muna yin sa ba.